Alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyarmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Muna bayani akan jara'im, wato manya-manyan laifuffuka waɗanda ake kiransu alkaba'ir. Sannan yau za mu tashi a babi mai magana akan la'ana da tsinuwa da kuma matsayin la'ana ɗin da yin tsinuwar a musulunci. Yaushe ne ya kamata a ce wa mutum Allah ya tsine masa, ko Allah ya la'ance shi, ko Allah ya ɗebe masa albarka, ko Allah ya watsa masa albarka? Sannan wane irin tasiri la'ana da tsinuwa take yi ga wanda aka la'anta ko aka tsinewa? Sannan wane ne mai yin la'antar, waye mai yin tsinuwar? Sannan akan me da me da me ya kamata a la'anci mutum ko a tsine masa a koyarwa ta addinin musulunci? Mai yin bincike da duba, idan ya duba Alƙur'ani mai girma, zai ga duk inda Allah ta'ala ya kawo la'ana, to za ka ga ba ta wuce ko dai a la'anci kafiri ko kuma a la'anci azzalimi, wato ba tare da kama sunan azzalumin ba. Misali, mutum ya duba aya ta 161 a cikin Suratul Baƙara, zai ga Allah ta'ala ya ce: "Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun." Lalle haƙiƙa waɗanda suka kafirce kuma suka mutu suna kafirai, ula'ika alaihim la'anatullah, waɗannan su ne la'anta da tsinuwar Allah take kansu, da kuma wal mala'ikati, da tsinuwar mala'iku, wan nasu ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Haka mutum ya duba Suratu Hud aya ta 18, zai ji Allah ta'ala ce: "Ala la'anatullahi ala zalimin." Ku saurara ku ji cewa tsinuwar Allah da la'anarsa ta tabbata akan wato azzalimai. Haka muka duba hadisai masu tarin yawa, za mu ga suna zuwa akan la'ana bisa aikata wani saɓo ko wani laifi na musamman. Malam Ibnul Arabi a cikin Ahkamul Qur'an, juz'i na 1, shafi na 60, yana cewa la'anul asi mutlaqan yajuzu ijma'an, wato la'anta da yin tsinuwa akan wani laifi ba tare da kama sunan wanda ya laifin ba, a la'anci laifin. Misali, ba za ka ce wani kana shan giya to Allah ya tsine ma ba, sai dai ka ce Allah ya tsine wa mai shan giya. Ko ka ce wani kai ɗin nan da kake cin riba Allah ya tsine ma, sai dai ka ce Allah ya tsine wa fa mai cin riba. Saboda haka sai dai ka dangana tsinuwar akan sifar laifin, amma ba za ka jingina ta akan shi mai laifin ba. Ta iya yiwa shi ɗin a bai shiga cikin tsinuwar ba duk da ya aikata laifin. Saboda haka malamai suka ce ya an yi ijma'i, in ji Malam Ibn al-Arabi a cikin Ahkamul Qur'an, juz'in shafi na 60, akan la'antar wato mai sabo, la'antar saɓon, sifar saɓon laifin, wanda kuma za mu ji a hadisai waɗanda za mu karanto cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana jingina la'ana ga saɓon, wato ainihin ba tare da kama sunayen kaiwa ne Allah ya la'ance ka ba. Sai dai a ce Allah ya la'anci mai shan giya da giyar. Ba za a ce kai ɗin nan da kake sha to kai Allah ya tsine ma ba, sai dai ka ce Allah ya tsine wa mai sha. Don haka shi in ya ji haka zai tsorata ya daina. Haka na Imamun Nawawi a cikin Sharhi Muslim, juz'i na 2, shafi na 67, yana cewa ittafaqal ulama'u, malamai sun haɗu, ala tahrimin la'an. A bisa haka kawai ka kalli mutum ka ce kai wani Allah ya tsine ma, to sun ce wannan bai kamata ba. Amma la'anu bil wasfi, amma ka ce mai laifi iri kaza ko laifi iri kaza Allah ya la'anci mai aikata shi, falaisa bi haramin, yin haka ba haramun ba ne. Ka la'anil wasila wal mustawsila, kamar yadda hadisi ya zo akan la'antar mai ƙarin gashi da kuma wacce ta nemi a ƙara mata ko ta ƙara mata. Haka ne suka ce la yajuzu la'anu ahadin bi ainihi, ba za ka zo ka kama sunan mutum shi akan sunansa ka kalle shi ka ce masa Allah ya tsine ma kai, baya halatta. Musliman kana au kafiran, Wannan mutumin da ka kalle shi kace Allah ya tsine ma, to baya halatta, sawa'un shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne, au dabbatan, ko dabba ce kake da ita, ba za ka kalli wannan dabbar ka ce wannan dabba Allah ya tsine miki ba. Wanda za mu ji wata mata da ta la'anci raƙuminta ko raƙumarta, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ba zan yi tafiya a cikin tawagata tare da tsinannen raƙuma ba. Haka aka kori wannan raƙuma daga tawagar Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma wani yake cewa ya ga wannan taguwa ta ɓalɓalce, ba ma mai kula ta, tana ta yawo a cikin gari. Illa man alimna bi nassin shar'iyyin annahu mata alal kufri, wanda kawai za a iya la'ana sai wanda nassi na shari'a ya zo cewa wane ya mutu akan kafirci, kamar Abu Jahil. To kaga shi Abu Jahil ya riga ya mutu akan kafirci, da haka wannan shi ba laifi, ya riga ya tabbata la'ananne tunda ya mutu akan kafirci, bai tuba ba kafin ya mutu. Au ya mutu alaihi, ko kuma wanda muka tabbatar zai mutu akan kafirci din, kamar wa kenan? Kamar Iblis. Iblis ba inda aka nuna Iblis zai musulunta. Saboda haka amma sauran masu aikata saɓo da masu aikata laifi da masu aikata kuskure da waɗanda suke yin ba daidai ba, to baya halatta ka tsine musu, domin ta iya yiwa wata rana ko wani lokaci ya zo waɗannan da kake la'anta ɗin kake tsinewa bisa aikata laifin da suke su tuba su daina. To kaga ashe tsinuwar taka kaga ba a yi daidai ba. To ɓangare na biyu shine nuna mutum a la'ance shi. Shine ce malamai mazowa ilimi sun ƙara wa juna sani akan la'antar wani mutum saboda yana aikata wani babban saɓo. Shin ya halatta a kalli wannan mutumin da yake aikata wannan saɓon a ce Allah ya tsine masa ko bai halatta ba? To ingantacciyar magana wanda mafi yawan malamai ma'abota ilimi suke kai shine baya halatta a kalli wani mutum saboda yana aikata wani laifi, ta yiwa ya tuba ya daina daga baya, a kalle shi a ce Allah ya tsine masa. Wannan ba koyarwar musulunci ba ce. Masu wannan ra'ayi sun kafa hujja da hadisai ingatattu. Daga ciki akwai hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito mai lamba ta 6780. Haka nan Bazzar ya rawaito shi mai lamba ta 269, wanda Annabi alaihi salatu yake cewa anna rajulan ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallama, an yi wani mutum a zamanin manzon Allah alaihi salatu wassalam, kana smuhu Abdullah, shi wannan mutumin sunansa Abdullah, wa kana yulaqabu himaran, ana masa alkunya da jaki. Kun ji ana ce masa Malam Abdullahi, sai kuma a sa masa jaki. Shi kuma baya jin nauyin wannan kalmar saboda ainihin ba wai an kalli daƙiƙanci ba ne, a'a, ƙarfin gadon baya da haƙuri gare shi. Ka san jaki yana da haƙuri, amma fa ka fusata shi. Don na taɓa ganin jakin da ya kama kura, ya kafa mata haƙura, kuran nan sai gawarta aka ɗauka. In ya zuciya ɗin nan ya kafa haƙori ko kuma ya sa ƙafa ya harbi abu, to fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Wa kana yudhiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan mutum mutum ne mai barkwanci, mutum ne mai sa dariya, yakan zo ya ta ba da labarai waɗanda suke sa Annabi alaihi salatu wasalam har yayi dariya. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam qad jaladahu fi sharab. Amma wannan mutumin tare da wannan kirkin nasa da ƙarfin halin nan nasa da juriyar nan tasa, Allah ya jarabce shi da shan kayan maye. Fa utiya bihi yawman, wata rana sai aka zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa amara bihi fajulida, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da umarni a yi masa bulala. Fa qala rajulun min alqawm, sai wani mutum ya ce Allahumma al'anhu, Allah ka tsine masa. Ya nuna wannan mutum Abdullahi al-Himar, ya ce Allah ya tsine masa. Ma akthara ma yu'ta bihi, yaya mamakin yadda kullum sai an kawo shi da laifin ya kurɓi kayan maye, don haka Allah ya tsine masa. Faƙala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama la tal'anuhu, Annabi alaihi salatu ya ce kar ku kuskura ku tsine masa ko ku la'ance shi. Fa wallahi ma alimtu innahu yuhibbu Allah wa rasula. Ce Allah na rantse muku da Allah, iya sani na mutumin nan yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wannan al'amari ya firgita sahabbai, cewa wannan mutumin da suke ganin yana aikata laifi ko an jarabce shi da shan kayan maye, suke ga kamar ya cancanta ko ya kamata ko ya dace a la'ance shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a kuskura a tsine masa ko a la'ance shi ko a zage shi, domin duk da wannan bala'i da yake ciki, amma fa yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Umar bin Khattab. Akwai hadisi na biyu daga Abi Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bisakarana. An zo wa annabi alaihi salatu wasallam da wani mutum yayi mankas, ya bugu. Famar bidarbihi, sai ya ce ai masa bulala irin wacce ake wa mutumin da ya sha kayan maye. Faminna man yadribuhu biyadihi, wani yana dukansa da hannu, wa minna man yadribuhu bi na'alihi, wani yana sa takalmi, wa minna man yadribuhu bi thawbihi, wani kuma yana sa gefen rigarsa. Falamman sarafa, bayan an gama masa hukunci, mutumin nan ya juya zai tafi. Qala rajulun, sai wani mutum yana cikin tawaga sai ya ce malahu, me ke gare shi? Akhzahullah, Allah ya tabar da shi, ya masa mummuna addu'a. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama la takunu auna shaytani ala akhikum. Allahu akbar. Annabi alaihi salatu ya ce ku tsara kakku taimaka wa shaiɗan akan ɗan uwanku. Dama shaiɗan so yake ya halaka mutum, so yake ya raba mutum da Allah, ya raba shi da addini, ya raba shi da tarbiyyarsa, ya raba shi da kyawawan halinsa. Saboda haka idan kuka yi haka, to kun taimaka masa shaiɗan ya ci gaba da wato nasara a kansa. Wa fi riwayatin, wata riwaya, falamma adbara, lokacin da ya ba da baya, waqa alqaumu yad'una alaihi wa yasubbunahu, sai mutanen nan suka dinga wato yi masa afke, suna yi masa mummunan addu'a, suna zaginsa. Yaqulu qa'il Allahumma khzihi, Allahumma al'anhu, yana cewa Allah ka taɓar da shi, Allah ka la'ance shi, Allah ka taɓar da shi, Allah ka la'ance shi. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kuma ai hadisi ya zo Allah an ci mai shan giya, kamar da ya zo a hadisi na Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa na ji Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa Jibril ya zo min, ya ce min ya Muhammad, inna Allah azza wa jalla la'ana al-khamra, kashina Allah ta'ala ya tsine ma giya, wa asiraha, Allah ya tsine wa mai tatse, mai matse giya, wa mu'tasiriha, da kuma abin da ake matse giya kamar injin matsar giyar, wa sharibaha, da mai kwankwaɗa giyar, wa hamilaha, da motar da take ɗauko giyar, da kwalbar da ake zuba giyar, da kuma shi kansa kes ɗin da ake zuba giyar, wal mahamulati ilaihi, da kuma abin da aka ɗauko zuwa gare shi, kamfanin da aka ɗauko zuwa gare shi, wa ba'i'aha, da kuma ɗan kasuwar da shi yake wato siyan giya, wa mubta'aha, da kuma mai wato wanda aka siyawa da giyar, wa saqiyaha, da kuma mai ba da giya ana sha, kamar wato wanda yake aiki a baɗin yake raba giyar, wa mustaqiyaha, da kuma wanda ake shawa da shi, kofin kenan, kofin shan giyar, da mai zuba giyar a ciki, da teburin giyar, da wato ainihin kes ɗin giyar, da kwalbar giyar, da ita kanta mota ta ɗauko giyar, da ainihin injin da aka matse giyar, duka waɗannan an tattara su an tsine musu albarka. In ka lissafa za ga sun kai 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wato abubuwa guda 10 aka tattara, shine alhamra, asiraha, mu'tasiraha, sharibaha, hamilaha, almahamulati ilai, ba'i'aha, mubta'aha, saqiyaha, mustaqiyaha. Duka waɗannan da aka lissafo guda 10, saboda irin illa da giya take yi da kayan maye suke yi wajen rikita tunani. Kuma tunanin nan shine mutum hankali. To in ka haukace ba sai gidan mahaukata ba. Ranar da aka wayi gari shugabanninku 'yan giya, malamanku 'yan giya, talakawanku 'yan giya, sarakunanku 'yan giya, matasanku, tunan ana shan giya ana yara, Ai shine za a zo a zama shugabannin kuma da giyar a jiki. Mutum ya saba shan giya kuma an naɗa shi sarauta, ya saba shan giya an naɗa shi malanta, ya saba shan giya an zaɓe shi gwamna. To kaga wannan abun in ba Allah ya taimake shi ya tuba ba, to haka fa zai ci gaba da wannan girman nasa kuma yana kwankwaɗa giya. To ina kake tunanin za a samu lissafi, a samu maganganu na hankali, a samu hangen nesa a cikin ƙwaƙwalwar da kullum a buge take, a make take, a cikin marisa take? Haka suka ce hadisin Abdullahi ɗan Umar wanda ya hani akan la'antar wancan mutumin da ya sha giya, shi an ɗauke shi ne akan ainihin nuna mutum da ɗan yatsa ka ce shi ne tsinan nan. Shi ko hadisin Abdullahi ɗan Abbas ya yi magana ne akan la'antar giyar da waɗannan abubuwan da aka lissafa, amma ba a faɗi su da wani mutum mu'ayyani ba. Da haka ko zuwa ka katar da mutum yana shan giya ka ce kai baka san an tsine mai shan giya, kaka ce Allah ya tsine ma, kaka ce kai baka san an tsine mai shan giya ba, to ka masa wa'azi kenan. Amma ka ce Allah ya tsine maka, to kaga ba zai ji daɗi ba, kuma ba haka dama shari'a ta koyar ba. Haka nan tare da tsanantawa da shari'a ta yi, dalili na uku akan la'antar musulmi kawai saboda kuna da saɓani da shi ko kuna da rashin fahimta da shi, ka kalle shi haka kawai ka kawo ashariya ko ka kawo la'ana ka maka masa. Yace la'anul mumin ka qatlihi, ka zo ka kalli mutum ka tsine masa albarka, to fa kamar ka kashe shi ne. Sannan yake cewa la yakunu la'anuna shufa'a wala shuhada yawmal qiyama, masu la'antar mutane da tsine musu babu gaira ba dalili saboda sun samu saɓani ko na ƙungiya ko na fahimta, haka ka kalli ɗan uwanka musulmi ka ce Allah ya tsine ma, ko tsinanne ko la'ananne ko mara albarka, duk dai waɗannan kalmomin da makamantansu da ƴan uwansu da shaƙiƙansu da la'abbansu da al'ummansu, duka mutum ya nisanta bakinsu da su, ƙara kai addu'a Allah ya shirya. To irin waɗannan ba za su taɓa kasancewa masu alfarma wanda za a ba su su yi alfarma wa wani ko kuma su zama masu ba da shaida ba a ranar alƙiyama. Wannan shine magana mafi yawan malamai, daga cikinsu akwai Ibrahimun Nakha'i, a ruwaito irin wannan daga Ibn Sirina, kuma shine ruwayar da aka ruwaito daga Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Bukhari da Ibn Munir da Ibn Taymiyyah da San'ani da Shaukani da sauran malamai in an duba cikin tafansu kamar Musannaf na Ibn Abi Shaiba da Sunna na Khallal da Fatahil Bari da Minhajus Sunna Nabawiya da Nail Autar da Subul Salam da makamantansu. Hakanan kuma Imam Al-Qurtubi shi ma ya ruwaito maganganun malamai, ce yake cewa wa qad zakara ba'dul ulama khilafan fi la'anil asil muayyan. Yace wato inji Imam Al-Qurtubi, shashin malamai sun hakaito saɓani dangane ga yanke hukuncin la'antar mutum dan yana yin saɓo, a kama sunansa a tsine masa don wataƙila ya tuba ya daina. To kaga babu daɗi ka la'anci mutum tunda dai ba mutuwa yayi ba, yana shan abin, ba mutuwa yayi a kai ba, sai kai masa fatan ya tuba ya daina ya kuma gyaru, wanda kai dama in ya gyarun kai ma daɗi zaka ji, don dama ba so kake ci gaba da wannan ba. Daga cikin maganganun malamai akwai waɗanda suke ganin ai za a iya la'antar shi mutumin da yake aikata kaba'ira, wato wacce tsinuwa ta zo a kanta. Wasu kuma suka ce a'a, za a iya la'antar mutumin da yake aikata saɓo, juzu la'anil mu'ayyan, ya juzu la'anil mu'ayyan ma lam yaqum alaihi al-hadd. Suka ce wai za a iya la'antar mutumin da yake aikata saɓo mutuƙar ba a yi masa haddi ba, amma an masa haddi kamar yadda shi wannan ɗin ai an masa haddi ne, shi sa aka hana a la'ance shi. Fa iza uqima alaihi al-hadd fala yajuzu la'anuhu. In ku an riga an tsayar masa da haddi an hukunta shi, misali ya sha giya an masa hukuncin giya, ya yi zina an masa hukuncin zina, ya yi sata an masa hukuncin sata, to bayan an zartar masa da hukunci ko ba ka da iko ba ka da dama kuma ka la'ance shi. Da haka su waɗannan a gurinsu sun yi tafsili cewa mai aikata saɓan da tsinuwa ta zo a kai za ka iya sauke masa tsinuwan nan a kansa matuƙar ba a yi masa haddi ba ko bai tuba ba. Amma idan an masa haddi to ba ka da lasisin da za ka zo ka sauke wannan tsinuwa a kansa. Wasu kuma suka ce inna la'anal mu'ayyan la yajuz illa an yakuna mujahiran, wato ba za ka la'anci mutumin da yake aikata saɓo ba ka kama sunansa ka la'ance shi Sai in ya zamo yana yi a fili a gaban jama'a, wato rashin kunyarsa da fitsararsa ta kai abin ma ba a ɓoye yake yi ba, yana yi a gaban kowa ba tare da kunya ko jin nauyi ko ganin girma ko shayi ba. To irin waɗannan su ne waɗanda su waɗannan malamai suke ganin ya kamata a saukar da wannan la'ana a kansu. Kun ga kenan muna da kusan ƙauli kusan guda biyar dangane ga la'antar mutum wanda yake aikata wani saɓo da tsinuwa ta zo a kai. Na farko su ne malaman da suke ganin kawai in dai mutum ya aikata saɓon da shari'a ta la'anci mai yi, kawai shi ɗin ka nuna shi da ɗan yatsa ka ce kai kuwa an hana shan giya, an la'anci giya kuma ka sha, da ka Allah ya tsine ma. Akwai malamai da suke ganin za a iya yin haka, wanda shine ƙauli mara ƙarfi. Sai malamai na biyu da suke ganin a'a, sai dai ka ce masa kai yanzu baka san shari'a ta tsine wa mai shan giya ba kuma ka zo ka sha, kai baka san yanzu shari'a ta la'anci mai yin sata ba kuma ka zo kai sata. Wato ka dinga jingina la'anar ga mai aikata irin wannan, amma shi kaka nuna ce to kai Allah ya shirye ka, ka kai sa abin nan, wato wannan la'ana ta faɗa kanka. Sannan ƙauli na uku, masu ganin za a iya la'antar mutum a kama sunansa a la'ance shi mutuƙar ba a tsayar masa da haddi ba, amma idan an tsayar masa da haddi to baya halatta a la'ance shi. Sannan kuma masu ganin ai saɓo iri biyu ne dangane ga aikata shi. Akwai mai aikata shi a ɓoye, wannan in ka gan shi ba za ka la'ance shi ba, tunda ma yana jin kunya har yana ɓoyewa, kenan ya nuna shi kaɗai yake saɓon, shi kaɗai aka jarabta, baya koyarwa, ba kuma ya kira zuwa gare shi, kuma baya bayyana shi, a ɓoye yake yin abinsa. To wannan ba za ka la'ance shi ba. Amma in ka ga mutum saɓon ya kai ya ma daina jin kunya ko ganin girman kowa, a fili yake yi, a gaban jama'a yake, ba kunya ba tsoron Allah. To wannan shine wanda ake cewa a wannan ƙaulin ya halatta a tsine masa. Mutum ya duba cikin sharhin Imam Bukhari ibn Battal a juz'i na 8 shafi na 402, da kuma Fatahil Bari juz'i na 12 shafi na 76, da kuma Aljami' li Ahkamil Qur'an na al-Imam Al-Qurtubi juz'i na 2 shafi na 189, da kuma Minhajus Sunnah Nabawiyya juz'i na 4 shafi na 569. Duka waɗannan bayanai za a same su a waɗannan wato ainihin gurare. Da kun ga ashe kenan la'ana, dan kaga hadisi ya zo yana la'antar wani da ya aikata wani saɓo mu'ayyani, to ba ana nufin ka je ka dinga nemo masu waɗannan saɓo kana zuwa kana cusa musu wannan la'ana ba, sai dai ka dinga tsoratar da su cewa mai aikata kaza fa Allah la'ance shi. Ga misali na irin waɗannan hadisai da zaka ga sun zo da maganar la'ana. Akwai wanda ya ce a la'anar lawul khamishata wajaha, Allah ya tsine ma mai yakushin fuskarta. Idan musifa ta zo ko aka yi mutuwa ko ana cin wata musifa, sai mutum ya zo ya dinga yakushin fuskarsa. Wa shaqata jaibaha, da kuma wacce take yayyaga rigarta, ta yayyaga wuyan rigarta da hannun rigarta saboda ta shiga cikin damuwa, to ita ma tana ciki. Wa da'iyata bilwaili, da ko mai cewa na shiga uku na lalace saboda wata musifa ta zo, to ita waɗannan duka guda ukun nan, duka waɗannan rashin ƙarfin zuciya ne da rashin yadda da ƙaddara yake jawo ake yin wannan. Wannan yana nan a cikin Alsilsila Sahiha na 2147. Haka shi ma wani hadisi irin wannan ya zo cewa Allah ya la'anci mai zane a fuska da wacce take mata zane, da kuma mai kankare haƙori don ta yi wushirya, da wacce kuma ta nemi a kankare mata haƙorin don ta yi wushirya, su ma Allah la'ance su. Wannan na cikin Gayatul Maram shine na 93. Haka nan kuma a hadisi ya zo shi ma cewa Allah ya la'anci mai cin kuɗin ruwa da kuma wanda ya bashi ya ci, wato bankunan da suke bawa kenan, da masu tsayawa su yi shaida wajen karɓan kuɗin ruwa, da kuma sakataren da yake rubuta kuɗin ruwa ɗin, duk waɗannan su ma suna cin waɗanda aka la'ana. Shi ma hadisi ne ingantacce. Haka nan kuma wani hadisin ya zo irinsa cewa Allah ya la'anci mai cin kuɗin ruwa da wanda ya bashi ya ci, da shaidun da suka yi shaida guda biyu, da kuma mai rubutu, aka ce dukkaninsu sun yi tarayya daidai wa daida a cikin wannan laifin.
Haka nan Allah ya la'anci mai yakushin fuskarta, mai kakkarce fuskarta, da mai yaga rigarta, da kuma mai yin addu'an wayyo Allah na shiga uku na lalace, ita ma Allah la'ance ta. Haka na hadisi ya zo ingantacce, Allah ya tsine ma giya, ya tsine ma mai shan giya, ya tsine wa mai shayar da giya, ya tsine wa mai sayar da giya da mai siye, da kuma injin da ake matsa giya ɗin, da kuma mai matsan, da abubuwan da ake ɗora wa giyan na kwalba da kes da mota, da kuma abin da aka ɗauko zuwa gare shi na kamfanin ko shagon, da kuma mai cin kuɗin giya ɗin nan shi ma, sawa'un masu ba da lasisin giyan ne, ko masu dakon giyan ne, ko masu jari ne a kamfanin giya ɗin nan, da masu shaya a kamfanin giya, dukkaninsu tsinannu ne. Hakanan kuma la'ana ta zo a kan wanda shi ma ya zane, ya zana, ya zane. Yanzu zanen ya zama kamar wayewa, da 'yan bal da 'yan rawa da 'yan waƙa da 'yan wato fim, za ka ga cewa suna yin wannan zane. Yanzu zanen ma ya zama na hauka. An zana giwa, an zana damusa, an zana ƙarza, an zana ƙadangare, an zana jaɓa, an zaɓa, har a tsakiyar kai yanzu zane ake da gashi, saboda wato a buge ake, a babu hankali. Don haka nan Allah ya tsine ma rashi. Rashi shine mai ba da kuɗin rashawa, shi ma Allah la'ance shi. Allah ya la'anci riba da mai ci da mai ci da mai bayarwa da mai karɓa da mai rubuta da mai ba da shaida, kuma suna sane suka yi wannan, da mai ƙarin gashi da wacce ta ƙara mata, da mai zane da wacce ta zana mata, da mai aske gashin gira da wacce ta aske mata. Haka Allah ya la'anci macen da ta koma namiji. Komawa namiji a wajen mace kashi-kashi ne. Akwai komawa ta halitta. Yanzu akwai gwanaye masu plastic surgery, akwai masu surgery a cire duk wani abu da ke sa mace ta zama, da ke na namiji a jikin mace, a jikin namiji a cire masa shi, a cire masa gaba, a cire masa duk kayayyaki, a cire masa marena, a yi masa farji, a mai da shi mace. Wato ainihin a yi masa allurorin da za su sa jikinsa ya shakwaf-shakwaf irin na mata, muryarsa ma ta yi shakwaf-shakwaf irin ta mata, ɗabi'unsa su zama irin na mata. A juya shi dai daga namiji yana ƙato, shirgegen ƙato, a juya shi ya koma mace. Da wannan shi ma tsinanne ne. Sannan wanda shi kuma wato bai riga ya koma macen ba, komai nasa namijin yana nan, amma ya ɗauko ɗabi'u irin na mata na karairaya da rangwaɗa murya, har ma sun fi matan rashin kunya, da rangwaɗa murya da karairaya da sauran irin ɗabi'u irin na mata, da sa jan baki da jan farce da abubuwan da duk aka san mace da shi, da maƙe murya irin ta mata. To shi ma wannan ya shiga cikin waɗannan wato la'anannu. Hakanan kuma wanda yake kira da a zo a yi wannan ɗabi'a ɗin ta wato daudu, ɗabi'a irin ta daudu, waɗanda za su mai da 'yan daudu su mai da kansu kamar mata suna sana'ar daudu. Ba wai masu yin abincin siyarwa ba, mutum yana siyan abinci yawa mai za tsine masa ta ba ya laifi ba. Amma mutum yana karairaya, yana tafiya, yana karkata jiki, yana abin nan, to kaga wannan ba sana'a ce ta sa aka tsine masa ba, wannan wato abin nan ɗin karairayar da yake yi da mai da kansa mace. Sannan akwai na huɗu wanda shi kuma haka Allah ya halicce shi. To irin wannan shi ba yadda za a yi da shi. Domin ana samun mutane ma a wajen halitta suna kasuwa kashi kusan biyar. Akwai namiji tsantsa, komai nasa na namiji ne, ba shi da wata sifa daga cikin siffofin mata sai inda aka yi tarayya tsakanin namiji da mace. Da haka kuma ya yarda shi namiji ne, ya karɓi mazantakarsa, ya tsaya yana aiki a matsayinsa na namiji, namiji ne zalla 100%. Sannan akwai kuma mace zalla, ita kuma Allah ya yi ta mace, duk komai nata irin na mace ya mata, kuma ta karɓi matsayinta a matsayinta na mace, ta yarda ita mace ce, tana ɗabi'u da halaye komai irin na mata. Wannan a asalin halittarta take, ta tsaya a macenta. Sannan akwai kuntha muzakkar, wanda shi kuma tun a asalin halittarsa an masa jiki irin na mace kuma da irin na namiji, amma ɓangaren namijin ya fi yawa. In za a gan shi yana da gaba biyu, yana fitsari da farji, yana yi da azzakari, yana da marena, yana da nono, yana da wasu halittu a jikinsa na mace na namiji, amma ɓangaren namijin ya fi ƙarfi, shine kuntha muzakkar. Akwai khuntha mu'annath, shi kuma yana da halitta irin ta mata da irin ta maza, amma ta matan ta fi rinjaye. Da haka komai da irin na matan yake, amma kuma gashi da gemu, gashi da nono. Ɗabi'unsa an haɗa masa irin na mace da irin na namiji. Tun a halittarsa ba shi ya kansa haka ba, haka ya zo a halitta. Sannan akwai kuma wanda yake kuntha mushkil, khuntha mushkil, shi kuma komai nasa 100% na mace ne, kuma komai nasa 100% na namiji ne.
Duk abin da mace za ta iya zai iya yi, kuma duk abin da namiji zai iya zai iya. Saboda haka in ya aure, aka aure shi a matsayin mace, aka masa ciki zai ɗauka. In ya aure a matsayinsa namijin, yau mace ciki za ta ɗauka. Yana da komai, yana al'ada a matsayin mace, yana da nono, zai iya shayar ma da yaro, kuma yana da komai irin na namiji. Ku duba wani iko na Allah. Ana samun irin waɗannan, su ake kira khuntha mushkil, khuntha mu'annath, khuntha muzakkar, da kuma azzakar wal untha. Waɗannan su ne kashi biyar dangane ga yadda Allah ya halicce su ko yadda halittarsu ta zo. Mun sha samun irin waɗannan, wani gidan talabishin ma na duniya sun taɓa zuwa sun hira da ni akan irin waɗanda Allah yake halittar su ɗin nan, da yanayi irin na mace da irin na namiji, da irin tsangwama da suke fuskanta ko a makaranta ko kuma a wajen aiki ko kuma a tsakanin yara ko ma a iyayen da suka haife su su sa musu tsana don suna ganin cewa sun zo da wata irin halitta da ba a saba gani ba. To wanzu yanzu Allah ya kawo ilimi, in har mutum an halicce shi a haka, yana iya zuwa a yi masa wato tiyata. Akwai ƙwararru da za su duba me ya fi rinjaye. In ya fi rinjaye namiji, sai a cire na matan a mai da shi namijin zalla. Idan ya fi rinjaye a mace, sai a mai da shi macen zalla. Sannan kuma in daidai wa daida ne, sai kuma a ba shi zaɓi inda ya fi karkata ko abin da ya fi so. Kuma akwai fatoyi na malamai da yawa akan wannan. Amma haka kawai mutum kawai ya koma ɗabi'an mata yana namiji, ko mace ta koma ɗabi'an maza tana mace, to wannan ta shiga wannan la'ana. Shine la'anallahu, Allah ya la'anci wato namiji, ar-rajula yalbasu libsatal mar'a wal mar'a talbasu libsatar rajul. Wato macen da za ta yi shiga irin ta maza da kuma namijin da zai shiga irin ta mata. Wannan kuma a ɓangaren tufafi ne. Haka kawai sai Allah ya sa maka sha'awar tufafin mata kana namiji, ko Allah ya sa miki tufafin maza kina mace. To abin mamaki shine duk macen da ta yi yunƙuri ta koma namiji, to asara biyu take. Ba ta kaiwa namijin, ba ta dawo macen, sai ta zama jemagiya. Haka nan shi ma namijin da ya yunƙuri ya koma mace, shi ma asara biyu yake. Can bai kai namijin, bai kai macen ba, saboda mata ba su yarda ya shiga cikinsu a rufe ƙofa da shi ba, don har yanzu kallon ƙato suke masa. Sannan kuma ba zai dawo namijin ba, har yanzu kuma maza sun gan shi su dinga ƙyamarsa, suna ga ɗan daudi ne. Saboda haka sai ka ga mutum ya yi asara har guda biyu, ya zama jemage a maƙale, shi bai dawo nan ba, shi bai bar can ba, ya yi asara guda biyu manya-manya. To sannan akwai kuma hadisin da ya zo cewa Allah ya la'anci ɓarawo da ya saci ƙwai, kuma sakamakon wannan aka yanke masa hannu. Ƙwan na me? Tunda an ce ƙwai, kaga ai ƙwai bai kai rubu'u dinar ba. To me ake nufi? Wasu ka ce ƙwai ne in an tattara kuɗinsa zai kai hakan, ya saci ƙwayayen da yawa. Ko kuma ƙwan ana nufin ƙwai irin na gwal ko na zinare ko na azurfa, ko kuma an faɗi wannan mutlaƙan ne kafin wancan hadisi da ya zo ya ƙaidinsa ko kuma ya taksisinsa da cewa abin da aka sata sai ya kai rubu'u dinar. Haka ne ya saci igiya a yanke masa hannu, ita ma igiyar sai an auna ta da ta kai abin da za a yanke masa hannun a kai. To shi ma akwai hadisin da ya ce Allah ya la'anci kunama, ba ta barin mai sallah ko waninsa sai ta cije shi, da haka ku kashe ta ko a harami ko a wajen harami. Da haka kunama da maciji an ba da dama a kashe su, kuma Allah la'ance su. Allah ya la'anci kunama, ba ta barin mai sallah ko wanda baya sallah sai ta cije shi ko sai ta harbe shi, ku kashe ta a cikin harami da wajen harami. Haka nan Allah ya la'anci al-mutanassimat, su ne dai waɗanda suke sanya su cire gashin gira su yi wani kwalliya da shi, da kuma masu kankare haƙori don su yi wushirya, su ma an la'ance su. Hakanan kuma mutumin da almuhallila wal muhallala lahu, mutum da ya saki matarsa saki ɗaya, saki biyu, saki uku, ya san babu komai a tsakaninsu, kuma yana son matarsa, Allah ya jarabce shi da santa, kuma gashi ya mata saki uku. To sai ya dabara ya ce, to kai abokina, zo ka je ka auri matar can, in ka aure ta sai ka sako ta, sai in aure ta. Tunda an ce hatta tankiha zaujan gairahu, to sai je a haɗa kai da abokinsa. Da haka irin wannan auren guda biyar ake yi, auren kisan wuta kashi biyar ne, amma huɗu daga ciki duk bai yi ba. Na farko, idan mutum ya matarsa saki na uku, sai ya kira wani, da shi sabon mijin da shi tsohon mijin, sai su haɗa kai, ita matar bata sani ba.
Sai ce da Allah so nake yi ka je a wajen wance tana zawarci, kuma matata ce ni ne na sake ta, kuma ina son in dawo da ita, amma kuma ka ji shari'a ta ce sai ta yi aure. Shine yake so ka taimaka min ka je ka aure ta, bayan kwana 2 ka sallamo ta don in mai da matata. Wannan haɗin kai ne tsakanin da haɗin baki tsakanin tsohon mijin da sabon mijin akan ai haka ta koma. To wannan an yi bai ba, na biyun bai ba, na ɗayan bai ba. Na biyu, su ukun suka zauna, kowa da saninsa aka yi, da sanin mijin sabo, da sanin mijin tsoho, da sanin matar. Aka turo wanda zai aure ta, shi ya sani, ita ta sani, tsohon mijinta ya sani, aka haɗa baki su ukun nan akan za a yi aure a sako ta. To wannan auren shi ma aure ne shi ma wanda yake ɓatacce, bai yi ba, kuma an yi koman ma, koman ma bai yi ba. Na uku, shi tsohon mijin bai sani ba, matar ce ta haɗa kai da sabon mijin, ta kira shi ta ce kaga mijina ya min saki uku, kuma ina son koma gidansa, ina so ka zo ka aure ni, in ya so sai ka sake ni sai in koma gidan mijina. Shi wancan mijin bai san me ake ciki ba, amma da ita aka haɗa baki aka yi. To wannan shi ma bai yi ba, shi ne na huɗu. Sai kuma wanda shi wancan mijin ba tare da sanin matar ba, ba tare da sanin tsohon mijinta ba, shi ne kawai ya ce to wane ya saki matarsa, kuma na san sakin nan na uku ne, da gani tana cikin damuwa, shi ma yana cikin damuwa, kuma tana son ta koma, shi ma yana son ya mai da ita. To amma wannan ba zai yi ba, dole sai ta yi aure. Da haka ni bari in je in aure ta ba tare da ta san meye niyyata ba, shi ma mijin bai san meye niyyata ba, sai na aure ta, don haka sai in sake ta sai ta koma gidan mijinta. Wannan shi ake kira annikahu bi niyyati talaq, wato an yi aure da niyya akan za a yi saki. To wannan ne malamai suke da saɓani, shin an yi wannan auren yayi ko bai ba? Saboda ba wanda ya sani, matar bata sani ba, ba da ita aka haɗa kai ba, wancan mijin nata bai sani ba, ba da shi aka haɗa kai ba, kuma wanda ya zo da auren nan bai gaya wa matar ba, bai gaya wa mijin ba, ko bai gaya wa limamin ba. Da haka a zuciyarsa ne ya yi niyyar yin saki ba tare da an sa wannan niyyar ko an faɗi wannan niyya a lokacin ɗaurin aure, balle mu ce ya zama auren mutu'a, wanda shine auren da aka yi shi ila ajalin, a ɗaura aure a ce sai zuwa wani lokaci zai mutu. To wannan shine ake da saɓani, saboda wannan niyyar tasa da ya a zuciyarsa cewa ya yi aure da nufin zai saki matar, ya yi ko bai ba, wasu malamai suka ce, suka ce bai ba. Da haka wannan shine wanda aka yi saɓani, waɗancan ku duk an kore su basi ba. Sai kuma wanda shine kusan ma za a ittifaƙi akan yayi, shine wanda ita matar ce ta bar abin a ranta, a zuciyarta, bata gaya wa tsohon mijinta cewa zan je ne aure in fito ba, bata gaya sabon mijinta aure ni ka sake ni ba, sabon mijinta da tsohon mijinta ba su haɗa baki akan za a aure ta ta fito ba, mijin da zai aure ta bata gaya masa za ta aure shi don ta fito ba, shi bai gaya mata zai aure ta don ya sake ta ba. Babu wanda ya san wannan abin, a zuciyar mata kaɗai yake, kaɗai ta san da wannan a plan ɗin nata. Don haka ta zo ta ce tana son mutum, dama irin wannan sun zo shiga sauri suke, komai kace su ce sun yadda, ai ni kawai mijin nake so, ai ni da ka gani nan akwai addini, akwai tarbiyya. Ta matsa ta ta test, ta ta waya, in tana son mutum sai ta ji hankalinsa, dama sai ta duba ta ga wanda zai saurin juyuwa da kuma wanda zai saurin in ya ji wuta ya sake ta. To sai ta je ta lallaɓa, ta sauƙaƙa masa ya ji farashi arha, sadaki arha, komai arha, sai ya shiga ya aure ta, sai ta tada ƙayar baya, ta yi masa sharri ko ta faɗi wani abu da ta san ba zai yiwu ba, ta ce sai an yi shi, in ba haka ba ta so, sai dai a sake ta ko sai dai a rabu da ita. Kuma ta matsa ɗin ƙarshe a sake tan, amma sai ka ga niyyarta shine ta koma gidan mijinta. Wannan saki an yi ittifaƙi idan an sake ta, tunda ba wanda ya san niyyarta, shi wataƙila mijin nata da zai aure ta na biyu da ya san da wannan niyyar tata ba zai aure ta ba, ko da ta bayyana masa wannan niyyar tata ba zai aure ta ba, amma ta bi abin a ranta ne. To kaga wannan shine kaɗai malamai suke ganin an yayi, sai dai alhakin shi wancan mijin da aka yi wasa da tunaninsa, an zo an aure shi ba don a zauna ba, sai don a yi amfani da shi a koma gidan tsohon miji. Shi yasa an kaga bazawara Ta matsa tana son ka, ka bincika saki nawa aka yi mata, kuma ka bincika ya suka yi suka rabu da tsohon mijinta, tsiya-tsiya aka yi ko kuwa saki ne da ya zo ƙaddara tana so wani abu ya ratsa. Kuma sakin ka bincika uku ne, in ka tabbatar uku ne kuma ka ga cewa akwai alamar suna da alaƙa tsakaninta da mijin, to kada ka kuskura ka wato shiga. Don ka shiga ma sai ta ce maka lalle auren nan ko me kai mata. Dama mace in ta shirya za ta zauna, za fa ta zauna. In ta ce ba za ta zauna ba, in duniyar nan kake bata, wallahi ba za ta zauna ba. Sai ta faɗi wani dalili, kuma dalilan da za ta faɗa ba wanda ya sai ya ƙaryata, domin sirri ne tsakanin miji da mata, ba wanda ya sani sai Allah. Shi sa Allah yake yawan faɗan a ji tsoron Allah a cikin harkar aure, domin akwai abin da ba wanda ya sani a duniya sai miji game da matarsa ko mace game da mijinta. Duk abin da ta faɗa wani gasgata ta zai, don ya san tana kusa da mai gidan. To irin waɗannan abubuwan abin gudu ne, abin tsoro ne, kuma ya kamata a ainihin wato kiyaye shi kuma a kula da shi. To wannan shine bayani da malamai suka yi. Mun ji bayani akan hadisan da suka zo akan wasu abubuwa da aka la'ana da kuma dalilin da yasa aka la'anci hakan, wanda kuma mafi yawa dai canza halitta Allah ne. Sai kuma hadisin da ya zo cewa Allah ya la'anci Yahudawa saboda sun mayar da kaburburan annabawan sun koma gurin sujjada, sun koma masallaci. Wato a nan Imamu Nawawi ya ce ɗayan biyu ne, ko dai a gina kabarin akan masallacin, ko masallacin akan kabarin, ko kuma a sa kabarin a gaba ana kallonsa ana sallah. Wannan shine ittikhazu qubur masajida. Shi to waɗannan su suna yin wannan. Sannan kuma Allah ya la'anci Yahudawa lokacin da Allah ya haramta musu cin kitse, sai suka dinga siyar da kitsen suna cin kuɗin. An magana sai to mun ci? Ai ba mu ci ba. Da haka ya ce idan Allah ya haramta abu, to kuɗin da zaka siyar ma, kamar yadda waɗanda suka dinga siyar da jaki suna cin kuɗin, suka dinga siyar da jaki wa 'yan cana, ana cire fatar, ana kashe jakunan, ana cin nama. To kun ga wannan an ƙi cin biri ne an ci dila. Haka kuma hadisi ya zo Allah an ci masu yawan mata masu yawan zuwa makabarta, sawarat da za'irat. Wancan ya nuna yawa ne da maimaitawa da nanatawa da yawan zuwa, wancan kuma ya bashi mutlaqan. Domin ba wani hadisi akwai tattauna malamai akai, kwata-kwata an hana mata zuwa makabarta, to me yasa Nana Aisha ta je? Kuma Ummu Atiya ta ce an hana bin gawa amma ba a matsa mana ba. Da wasu malamai suka ce eh, saboda raunin zuciyarsu da kuma su komai nan da na su mai da shi biki. In aka yi wata rasuwa ta gayyaci wata suka je sau ɗaya sau biyu, daga nan sai su mai da shi al'ada. Ke biki je kabarin babana ba, zo mu je in ga naki nema. Daga nan ga kullum mata suna kan hanyar makabarta da suke kan hanyar gidan biki. To daga nan kaga sai abu ya canza, shi yasa aka ce in ba dole ba su kada su je makabarta. To haka nan kuma Allah ya tsine ma wanda ya samu dabba yanka ta da sunan aljani ko shedan, ba da sunan Allah ba, ko da sunan wani malami ko annabawa ko waye, ba a yanka da sunan kowa sai Allah. Haka Allah ya tsine ma wanda ya canza iyakar ƙasa, ya ci iyaka, ya ƙwace ma wani fili ko gona ko kango, ko ya zo ya ɗebi hanya ya ƙara a cikin gidansa, shi ma na Allah ya la'ance shi. Allah ya la'anci wanda ya ma makaho wato ya ɓatan masa da hanya. Ma'ana makahon nan ko dai wanda bai san addini ba, ko makaho ne kai masa zire ka nuna masa hanya kace miƙe, ashe kwata ce, ya faɗa kai dariya. Ko makaho wanda bai san addini ba ya zo yana neman fatawa a gurinka, ka ƙi amsa masa, ka fidda shi daga cikin makanta na rashin sani. Haka Allah ya la'anci wanda ya tsine wa babansa ko babarsa. Ka zo ka kalli babanka ka zage shi, ko ka kai duka ko mangari ga mahaifinka, to Allah ya tsine maka. Allah ya tsine ma wanda wato ya je ya jibinci waɗanda ba ƴan uwansa ba. Haka kawai saboda danginka suna ƙauye ko ba shahararru ba ne ko ba fitattu ba ne, wani mutum a birni ya shahara sai ka mai da shi ɗanka, ka mai da shi ubanka, ka kuma jingina kanka gare shi, kana gudun naka iyayen saboda iyayen ubanka gettai ne ko ubanka ba wani mashahuri ba ne, sai ka dinga gudun jingina kanka gare shi. Allah ya la'anci wanda yake yin ɗabi'a irin ta mutanen Annabi Lut masu neman maza, Allah ya tsine musu albarka. Allah ya la'anci wanda ya la'anci sahabi, mutumin da ya zo ya zagi sahabi, Allah ya tsine masa albarka. To haka nan Allah ya tsine ma wanda ya zo ya samu dabba da ranta yake yankan jikinta gunduwa gunduwa, irin matsafa Da za a ce a je a yanke mata ƙafafuwa, akuya da ranta a yanke mata ƙafafuwa, da ranta a ɗinke mata baki, wanda bokaye suke yi. To Allah ya la'anci masu wannan. Allah ya la'anci wanda zai zo ya yi tambari, ya sa wuta ya wa mutum tambari a fuska. Hakanan kuma Allah ya la'anci masu mai da kansu maza da mata da kuma wannan. To waɗannan su ne wato hadisai da suka zo da kalolinsu da makamantansu waɗanda suke hakaito nau'in la'ana da tsinuwa akan waɗanda suka aikata irin waɗannan laifuffuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya lissafo mana. Ga abin da ake so dai a kiyaye waɗannan abubuwa, kada a yi abin da mutum zai faɗa cikin wannan la'ana ko ya faɗa cikin wannan wato tsinuwa da nau'in laifukan da ya aikata. To nan za mu buɗe layi don mu saurari bayani daga waɗanda za su bugo mana waya, mu ji ra'ayinsu da fahimtarsu akan darasin da muka yau akan hukuncin la'ana da la'anta da kuma tsinuwa a addinin Musulunci.
Power on.
Bluetooth mode.
Connected.
To ka manta darasinmu yau dai yana magana ne akan hukuncin la'anta da tsinuwa ga wani ko ga wani aiki ko ga wani mutum a addinin Musulunci. Me hukuncin haka? Salamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Wane ne daga ina?
Malam, barka da yamma, suna Muhammadu Mahi daga jihar Bauchi.
To Muhammadu Mahe, kaji muna magana kan hukuncin la'anta da tsinuwa a Musulunci.
Na'am. To malam, ina da tambaya guda ɗaya.
Ka san wani nan da nan sai ya ce Allah ya tsine ma wani, Allah ya la'anci wani.
Ƙwarai ma kuwa. To malam, kamar yanzu akwai dabbobin da aka dan sa musu suna ko kuma sunayen su dai, kamar misali tsaka aka ce an ganta a kashe ta.
Ya ba ci aka ya tsine mata ba.
To malam, wani zaka ji alakanta sunansa da irin wayannan dabbobin, ko jaba ko tsaka ko kuma bera, su irin wayannan sunaye yanzu mutane sukan saka.
Shi wai musulmi ne zai sa wa kansa suna tsaka?
Sannan tambaya na biyu shi malam. Na'am.
Zai sa kansa suna tsaka?
Sosai ma muna da shi malam, yanzu haka mu a miya a unguwar wallahi.
Kai Eh.
To sa'an nan malam, akwai masu canja halittarsu kamar bilicin.
Mutum ya koma fari yana baƙi ko yana baƙi ya koma fari.
Idan mutum ya yawa ya tsakar da yawu ko ya yi tsaki ko kuma ya ji wani abu a ransa. To malam, ya hukuncinsa shi shine tambaya na. Fatan za ka tashi da Allah ya saka mana alkai.
To ba komai. Mun ji tambayoyi guda biyu da Muhammadu Mahi ya yi daga Bauchi. Na farko akan wanda zai canza sunansa ya ɗauko wata dabba da shari'a ta la'ana kamar wato alhanzir ko biri ko jaɓa ko tsaka. Wato kaga na farko dai ya sa mummunan suna. Shi kuma sa mummunan suna yana iya wa mutum tasiri, kuma an hana ka sa wa kanka mummunan suna. Sannan na biyu ce masu canza halittarsu da masu kaman canza ɗabi'arsu, in ka gansu zaka ji rashin dama ya ka karanto musu, kai baka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine ma mai aikata irin wannan abun ba, sai ka karanto masa hadisi, ba sai ka ce kai tsinanne ba ne. Na'am. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ana ina wuni, Aisha ce daga bayan yake.
To Aisha, muna jinki.
Malam, an yi ni lafiya?
Alhamdulillah.
To ni malam, tambayar da nake so na yi.
Eh.
To idan za ka ga su kuma sun mai da rantsuwa, idan ba haka ba Allah ya tsine mu, idan za ka ji su kawai ta zama musu jiki, kullum cikin rantsuwar su ma kenan irin wannan rantsuwar.
Kuma an hana mutum ya dinga cewa Allah ya tsine masa. Wata ran kai kuskure ya tsine maka fa. Tunda abin da tsinuwa fa take nufi shine a rikita rayuwarka.
Yawwa, to ai shi
Abin da tsinuwa take nufi shine subutu sharri wa dawamuhu.
ne ta.
Sharri ya hau kan mutum ya ta bin sa har ƙarshen rayuwarsa.
To ai mutane da yawa ma ba su san nufin ita rantsuwar ba.
To kin ga amfanin karatun nan ya amfani kenan.
Kawai
Dama dalilin da yasa aka ce malamai su karantar kenan don su nuna mutane ga yadda shari'a take kallon abubuwa don ka a dinga yin su da ka.
yawwa, ya yi amfani.
Kin ga ashe karatu yayi amfani Kuma kin ƙara fito mana da mahimmancin wannan darasi cewa mutane su kiyaye bakinsu.
Eh, to haka ne ma. Ya yi amfani ƙwarai da gaske.
Manzo Allah ya ce mumini ba mai la'anta da tsinuwa da zagin wani ba ne, balle ya tsine wa kansa, ya la'anci kansa. Wasu kuma da ɗabi'a su kenan, na shiga uku, na lalace, ta ce wata kanta tsina.
Kansa ko da akan dukiyar shi ne. Eh, to kuma ni wallahi malam, akwai wadda na sani.
Haka wasu har ƴaƴansu da suka haifa suke kalla. Ta haifi ɗa ta kira shi tsinanne, ta kira shi tsinanne, ta kira shi la'antacce.
Eh, akwai wadda na sani ɗabi'ar ta kenan. Duk abin da ɗa ya sai ta ce Allah ya tsine maka.
To kuma in ya tsine masa, ita za ta fara asara kafin ma shi ya yi, ita da ta haifa, ta haifi tsinanne kenan.
To kuma tabbas.
To kin ga uwa ta tsine wa yaro.
Eh, to sai kuma tambaya ta ta biyu.
Eh.
Tambaya ta ta biyu.
Mm.
Da Allah akan auren kisan wutan nan.
Eh.
Akwai wacce na sani ake tambaya. Ta auri ta sun rabu da mijinta ya mata saki uku. Da suka rabu da mijinta ya mata saki uku, sai wani ya zo zai aure ta. Amma shi tsakaninsa da Allah zai aure ta. Bai san ma auren kisa ita shi bai san da niyyar ta aure shi don auren kisan wuta ba. Sai bayan ya aure ta an ɗaura aure. Sai kuma sai ta ƙi ta tare. Akai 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 ta dinga ja masa rai, ta dinga ja masa rai, ta ƙi ta tare. Har sai ya gaji sai ya sake ta. Da ya sake ta sai ta koma gurin wancan tsohon mijin nata sai ya aure ta. To malam, ya hukuncin shi wannan auren? Ba su tare da wancan ba.
Bata an ba su tare ba, wannan bai ba, wancan bai ba, wannan bai ba. Mm.
Wanne ne bai yi ba daga ciki?
Duka biyun.
A wa auren da ta koma bai yi ba?
Har wanda ta koma bai yi ba. Mu je gaba.
Subhanallah.
Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, waye?
Malam, barka da zuwa. Abu Farhan ne daga Adama.
Abuwa?
Abu Farhan ne na daga Adama.
Ok, ya Farhan din, yana lafiya?
A lafiya. Farhan din ba samo shi ma ji ba.
A'udhu billahi min shaitanir suna rahmanir.
La ila.
Yo kai zan ce ina kannan Farhan din da yayyansa, ashe dai duk barazana ce.
Ana ba ki. Suna hanya ne malam wallahi.
Damaturu kake?
A Adamawa dai.
Ok, Adama kake?
Eh, ina Adamawa malam.
To Abu Farhan, kaji ana magana akan saurin la'ana, mutum ya tsine wa kansa ko ya tsine ma wani saboda yana aikata laifi, shari'a bata ta hana. Sai dai ka ga mutum yana aikata laifi, kai masa addu'a Allah ya shirye shi, ko kuma ka tsorata shi ka ce kai baka san an tsine wa mai irin wannan laifin ba. Da haka ka daina, Allah ya shirye ka.
Wallahi ƙwarai kuwa. Sosai ni ma na tasiri wallahi, domin ni ma
Amma akwai wanda akwai wanda za ga sun tsine, ya tsine wa kansa, ya tsine wa ‘ya'yansa, ya tsine wa matansa, har babur ɗinsa da kekensa ma duk tsinannu ne. Duk ya saba da tsinuwa.
Wallahi wa na ma da nake aiki da shi malam, tun da nake mata ba ta sake min abun arziki ba wallahi.
Eh, to shi sa ake gudun a daina ɗin. Abu Farhan, ka ci gaba da karantar da mutane hatsarin wannan babi da muka karanta yau na nisantar la'anul mu'ayyan
Haka ne malam, sannan malam Na'am.
akan mazhabin Ahlus sunna.
To amma malam, mai hukuncin amfani da abin da ka tine masa, za ka yi rabuwa da shi ko za ka yi cigaba aiki da shi, misali kamar waya ko wani dabba haka ka tine mata kuma ta daina maka abin arziki?
Gaskiya in ka tsinewa abu kawai ka rabu da shi. Domin waccan matar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ta tafi da wannan taguwar da ta la'anta, kuma an ce taguwar nan ƙarshe ma dai an ganta tana yawo a Madina cikin wani hali mara kyau saboda tsinuwar matar ta riga ta bi ta.
Na'am. Na'am, insha Allah.